Domin a cikin surar ta ba da labarin wasu matasa 'yan turnuku, 'yan ƙunar baƙin wake, 'yan fitan bardan guza. Muna fata matasa na musulunci su koyi da su. To amma kamin nan surar sai ta fara da ambaton wata ni'ima wacce duk ni'imomi da Allah ya yi wa ɗan adam babu babban ni'ima kamar wannan. Wace ni'ima ce wannan? Shine ni'ima ta littafin Allah da Allah ya ba mu, shine Alqur'ani mai girma. Shi yasa sai Allah ya fara da gode wa kansa da kansa a farkon sura. Yace alhamdulillahi allazi anzala ala
Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja.
Fursa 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 fursa. Allah sai fara da budewa da godiya a surar. Yace alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba. Wato godiya da yabo mai kyau su tabbata ga wannan wanda ya saukar da littafi ga bawansa. Wane ne bawan nasa? Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah yana gode wa kansa shi wanda ya saukar da littafi, ya saukar da Alqur'ani mai girma ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malamai suka ce da aka ce alkitab a nan ana nufin Alqur'ani mai girma, saboda Alqur'ani mai girma cikin sunayensa akwai alkitab. Wato godiya ta tabbata ga Allah wanda ya saukar da wannan littafi gawa ga bawansa. A nan ma muna samun matsala da yan bid'a wani lokaci. Idan mun ce Annabi bawan Allah ne, sai su ce mun rage wa Annabi daraja. Ya za a ce wa Annabi bawa? Na'am. Da ku da Allah wa fi son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Da ku da Allah wa fi ilimi? A antum a'lamu amillah? Ku ne kuka fi sanin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko Allah? Ko sai wani abun ban mamaki, a duk sunayen Annabi ba sunan da Annabi yake so a kira shi kamar a ce masa Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah kuma manzon wa? Manzon Allah. Annabi duk sunayensa ba sunan da yake so kamar wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ce la tadaruni kama adaratin nasara al-masih ibn Maryam, innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Annabi ya ce kada ku wuce gona da iri wajen koda ne da zuguguta ne. Annabi ya ce kar ku wuce gona da iri ku sha tafi ƙarfin ku. Annabi ya ce abun sani kawai ni bawa ne na Allah, ku ce bawan Allah kuma wa? Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa zaka ga a ashraful maqamat, wurare mafiya daraja, idan Allah ya zo zai ambaci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya ambace shi da me? Da bawa. Kamar nan gurin wuri ne na daraja, wuri ne na wahayi, wuri ne na girma da ɗaukaka, magana ce ta saukar da Alƙur'ani mai girma, sai Allah ya kira shi da me? Sai ya kira shi da bawa. Kamar yadda a wajen da ya Isra'i da shi sai yake subhanallazi asra bi abdihi.
Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina.
Sarki ya tabbata ga wannan da ya tafiyar dare da bawansa daga masallaci mai alfarma ɗakin Kaaba zuwa Masjidil Aqsa. Wane ne bawan nasa? Ba ku an samu ba. Waye kira shi da bawansa? Tabarakallazi nazzala al-furqana.
Tabarakallazi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil alamin nadhira.
Albarkatunsa sun yawaita wannan da ya sassaukar da littafin nan mai bambanta tsakanin gaskiya da ƙarya ga bawansa domin littafin ya zama gargaɗi ga talikai gaba ɗaya. Wane ne bawan da aka saukar wannan littafin? Wa ya kira shi da bawa? Wa annahu lamma qama Abdullahi.
Wa innahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alayhi libada.
Wane ne Abdullahi a cikin wannan ayar? Wa ya kira shi da Abdullahi? Kenan Allah bai san darajar Annabi ba? Kai, wa'lamu anna ma ganimtum min shay'in.
Wa'lamu anna ma ganimtum min.
خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان.
Yawa. Kazo. To kazo dan birni. In kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina. Wane ne abdina a cikin wannan ayar? Waye kira shi da abdina? Allah ya ce alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba. Sai Allah ya ce wannan littafi alqur'ani mai girma da ke hannunku, kai ku ce Allahu akbar, ku ce Allahu akbar. Allah mun gode maka da ka ba mu alqur'ani mai girma. Ku riƙe qur'ani ba mai iya batar da ku. Allah ya ce wallam yaj'al lahu iwaja. Allah bai sanya wata karkata a cikin littafi. Littafi ne da ba bata a ciki, littafi ne da babu kuskure a ciki, littafi ne da babu karkata a ciki. Walam yaj'al lahu iwaja. Allah bai sanya karkata ga wannan littafin ba. Malamai suka ce abin da ake cewa karkata shine a samu wani abu wanda bai dace ba. A littafin komai naki tsararre ne, harufansa a tsare, kalmominsa a tsare, lafuzansa a tsare, misalansa a tsare, labaransa a tsare, hukunce-hukuncensa a tsare, gargadinsa a tsare, bishararsa a tsare. Kitabun uhkimat ayatuhu thumma
كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير.
Allah madaukin sarki ce kitabun wani irin littafi ne wannan alqur'ani mai girma, wanda wato uhkimat ayatuhu, ayoyinsa an kyautata su, an kyautata tsarin su, an kyautata tajwidin su, an kyautata nahawun su, an kyautata balagar su, an kyautata tasrifin su, komai na ayoyin sai da aka kyautata. Thumma fussilat, sannan aka yi bayanin su daki daki, dalla dalla, duk rikicewarka, duk rudewarka, duk jahilcinka, duk dakikancinka, duk dodewar basirarka, duk rashin kan gadonka, duk rashin basirarka, in an karanta alqur'ani mai girma dole sai ka gane. Shi yasa kullun ahli sunna suna wa'azi, da yake da qur'ani muke wa'azi, sai ka ji ana cewa kar ku je, zaƙin bakin tsiya ne da shi, zaƙin sun ɗauka bakin mu ke da zaki, ba a san ba bakin ke da zaki ba, aya ce take da zaki. Shi ne ma'anar summa fussilat. Daga ina aka kawo shi? Allah ya ce min ladun Hakim, wato daga wajen gwani wanda ya sauka da littafin, shi gwani ne, kwararre ne, shine Allah madaukin sarki, wanda hikimar da gwanin ta duka mallakar sa ne. Min ladun hakimin khabir, sannan kuma mai ilimi, ilimin da za a iya maka bayani a baka labarin sa, wato shine wanda ya saukar da wannan littafi. Allah madaukin sarki ya ce walaqad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli masalin la'allahum.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون.
Akwai karkata a cikin sa.
قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون.
Allah madaukin sarki ya ce haƙiƙa mun buga dukkan wani misali da za a iya bugawa dan adam ya gane. Mun buga misali ga mutane a cikin wannan alqur'ani mai girma. Allah ya ce domin su ne, domin su wa'azu su gane abin da ake karantar da su. Sai Allah ya ce qur'anan, shi wannan littafi alqur'ani wani abun karantawa ne arabiyya, wanda kuma balarabe ne da larabci aka saukar da shi. Shi yasa Najeriya Qur'ani ya sha wahala, saboda Qur'ani an saukar da shi da larabci, su kuma ƴan Najeriya kowa da yaren sa yake karantawa. In ka samu Bahaushe da Hausa yake karanta Qur'ani, ƙarya na masa. Yana da ha babba, yana da ha ƙarami, yana da ɗamal hannu mai ruwa, yana da finke kasassa, yana da alu tabare, yana da alu da tashi, yana da ni ara koma baya. Kenan da wani yare yake karantawa? Da Hausa. In ka samu fullaci da fullaci yake yi, shi yasa yana da lallam haka keri, yana da nimara, yana da alu hangangan. In ka samu barbare da barbarci yake karantawa, in ka samu bayarabe da yarabanci yake karantawa. Alhali shi ko Qur'ani da ya saukar da shi, an saukar da shi da larabci ne, Qur'anan arabiyyan, littafi ne balarabe.
Allah ka saka wa makarantar Alqur'ani mai girma da alkhairi.
آمين.
Allah ya ce gairu zi iwajin, wanda babu karkata a cikin sa. Allah ya ce la'allahum yattaqun, mun yi haka ne domin su kiyaye dokokin Allah. Allah ka ba mu ikon kiyaye dokokinka.
آمين.
Kenan wannan ayar ta ƙara tabbatar mana da aka ce wallam yaj'al lahu iwaja, nan kuma sai aka ce ghairu zi iwajin. To menene ake nufi da wallam yaj'al lahu iwaja? A nan gurin malamai sun yi maganganu guda uku. Magana ta farko, malamai suka ce wallam yaj'al lahu iwaja, wato babu kuskure a ciki. Da aka ce karkata ɗin nan, abin da ake nufi kuskure. Shi Qur'ani babu kuskure a ciki, komai naki daidai ne. Wasu malamai suka ce a da aka ce wallam yaj'al lahu iwaja, abin da ake nufi akhbaruhu kulluha sidqun wa ahkamuhu kulluha adl. Wato littafi ne wanda labarun da ke cikinsa gaba ɗayan su gaskiya ne. Ya ba da labarin mutanen annabi Nuhu, bai yi ƙari ba bai yi ragi ba, gaskiya ya faɗa. Ya ba da labarin mutanen annabi Hudu, kuma daidai ya faɗa. Ya ba da na Samudawa, daidai ya faɗa. Ya ba da na Fir'auna zul auta, daidai ya faɗa. Ya ba da na Ashabul Kahfi, daidai ya faɗa. Ya ba da labarin Annabi Yusuf wanda Laraba ba taɓa jin labarin ba sai a bakin Qur'ani mai girma, kuma daidai ya ba da labarin. Duk labaran da Qur'anin ya faɗa haka suke. Abubuwan da yake sun faru a baya haka suke. Abubuwan da yake za su faru yanzu haka suke. Abubuwan da yake za su faru nan gaba haka suke. Akhbaruhu kulluha sidqun, sannan wa ahkamuhu kulluha adalun. Sannan hukunce hukuncen da ke ciki gaba ɗayan su adalci ne, ba ƙarya, ba ƙage, ba gutsuri tsoma, ba tsunguri tashi. Duk abin da aka ba da hukunci a ciki adalci ne. Duk wanda ka je yana tuhumar Alqur'ani mai girma da adalci, yana ga akwai wata aya da ta zo da hukunci, wannan hukuncin ba gaskiya ba ne, wai zalunci ne, kamar irin shegantakar da aka bullo da ita a baya, wai sai ga doka an kai majalisar Najeriya a Abuja, wai za a tattauna a majalisa, wai akwai dokokin Qur'ani da ake ganin zalunci ne. Daga cikin dokokin Qur'ani da ake ganin zalunci ne, ya yadda aure da yarinya ba sai ta kai shekara 18 ba, za a yi doka in ka aure da yarka shekara 18, to wannan yar tata mijin nata za a zartar da hukuncin yayi fyaɗe, sai kuma baban yarinyar za a zartar maka da hukuncin ɗaurin shekara 5. Idan ka kuskura ka daki ɗanka saboda ya ƙi yin sallah, ka yi zalunci. Wai wasu dokokin Qur'ani mai girma wai ana challenge ɗinsu, wai dokoki ne na zalunci, wai ba dokoki ne na adalci ba. Kwanaki aka samu wani sanata cikin sanatocin Najeriya ya yi aure, ya auri wata yarinya a ƙasar Masar, wai yarinyar bata kai shekara 18 ba, aka rinka bala'i da ɗauki ba daɗi, wai har wasu suna muzurai a majalisa, dan ne sai a ɗauki mataki a kan shi, ya taɓa dokar ƙasa. To wallahi duk wanda ka bi Qur'ani ya zo da hukunci yake hukuncin ba adalci ba, ko yana sallah ko yana dungura goshi a ƙasa, ko fada masa let him know that shi ba musulmi ba ne, kafiri ne original. Ya Allah yana magana, Allah is talking and you are talking. Waye za mu saurara a cikin? Allah na magana, kai ma kace zaka sa baki a ciki. Alqur'ani mai girma hukunce hukuncensa duka adalci ne. In ma ka yadda adalci ne, in ma baka yadda ba adalci ne. Na taɓa yin wa'azi a wata makaranta, wata take cewa Allah gafarta malam, ni shari'ar musulunci akwai dokokin da ba su gamsar da ni ba, muna fahimtar an danna haƙƙin mu. Na ce lalle maganar ta yi nisa sosai. Wannan iskan har ya fara shigowa makarantun islamiyya. To wata yar boko ce, wato yar sakandare ce, an sake ta ta dire, shine nake to wasu dokoki ne a Qur'ani da ke ga zalunci ne ba adalci ba ne. Tace to malam, ai ya kamata a duba wannan lamari. Yanzu wai Qur'ani an ce abin da ya faɗa shine lil zakari mithlu hazzil unsayni, in mutum ya mutu za a raba gado, a ba mace rabin abin da za a ba namiji, na namiji ya ninka ta. Ai ya kamata a samu gender equity, whatever man can do, woman can do even better. Nace to na ji akwai wani zaluncin banda wannan. Tace eh akwai wani malam na ala gafarta malam. Nace menene? Tace to ka dubi matsalar saki. Wai mace sai miji ya sake ta, ita ba da ma ta sake shi. Ai ya kamata yadda zai fusa ta ce na sake ki, ita ba in ya za ta haushi da ce na sake ka 1 plus 1. Nace to na ji akwai wani zaluncin banda wannan. To Allah gafarta malam, ka sake duba wajen matsalar aure. Yanzu wai shi namiji an halatta masa ya auri mata huɗu, amma ita mace ba za ta auri miji guda huɗu ba. Sai kuna zaune da shi kai rana ɗaya sai ya maka amarya. Ya kamata kai ma ka bari sai ya miƙe kafa, kai ma sai ka rama ka mata ango.
Ana ba ka dawo gida ka samu hajiya ta maka ango. Ai da ango na ya sha ɗauki, in ka dunkula hannu one blow. Nace to wayannan su ne zalunci? Tace akwai wasu ba da sauran, amma dai wayannan su suka fi damuna. Nace duka ga ganin kina an zalunce ki. Nace da Allah bari tambaye ki. Yanzu misali baban ku ya mutu ya bar ki ke da yayi, ya bar naira 3,000. Sai Qur'ani yake a baki 2,000, sai a baki 1,000. Shine an zalunce ki ki tace yi. Nace to ai ki kalli tare da musulunci yayi mana. Kami ya faɗi income naki sai da ya kalli expenditure naki. Kan ya kalli me za a baki sai da ya gano kike kashewa. Shari'ar musulunci da ta faɗi wannan, a baki 1,000, a baki dubu, shi a baki 2,000. Daga ran da aka baki 1,000 ki ke sai ki je ki ɓoye ki sa a asusu. Shi kuma 2,000 ne da aka ce fara ciyar da ke daga rana a ciki. Mu ɗauka kun yi wata 6 an kashe naira 500. Saura masa nawa? Ita tana da nawa? Sai ta ce za ta yi aure, shi ma ya ce zai aure. A takbir, a takbir. Na ce mu ɗauka bayan wata 6 ya kashe naira 500. Ke sauran kuɗin ki nawa? Ita ba. Shi yana da shi sauran masa 1,500 ko? Sai ka ce sai ya ce zai aure, ke ma za ki aure. Sai ya samu yarinya da sadaki, ke ma kika samu miji. Wa za a ba sadaki? Ita ko? Sai kika ce sadakin ki naira 2,000. Sai mijin ya kawo 2,000 ya baki, sai kika hada da 1,000 ki, kina da nawa? Shi ma matar shi da zuwa aure sai tace 2,000 ne sadakin ta. Nawa yake da shi? To ya zai sai su baki 500 ko? Sai ya hada, sai ya je ya bayar. Yanzu kai kina da nawa? Shi yana da nawa? Sai ya carry over ko? Minus 500 naira. To daga nan ne ke miji ki ya aure ki, 3,000 ki sai aka ce har yanzu kake taba. Ya ciyar da ke, ya shayar da ke, ya baki wurin zama, ya dinka miki atamfa da leshi, ya taya miki hoda da gazar da jambaki da jagira da dangwale goshi da barbada kumatu da jalebe da har yanzu 3,000 kina na aje. Shi kuma ana bin shi bashin 500. Sai ya kace kuma har yanzu wannan matar da ya aure shi zai ciyar da ita, ya ɗauki gasar ya tafi ya je ya faskare, ya yi ce fa kuma ya fara rage bashi. Na ce tsakaninki da Allah an cuce ki a nan? Sai shiru tace wallahi malam ban gano haka ba, ashe mu aka yi wa gata ba mu gane ba. Tace to ana gafarta malam, yaya wajen magana aure da aka ce mu ba za mu auri guda huɗu ba ba? Sai ta yanzu kaddara sai kika auri mazaje guda huɗu, sai suka yi miki time table. Yau wannan ya kwana ɗakin, gobe wannan, jibi wannan, gata wannan. Ana rotating ko? Ana juyawa. Sai kika samu ciki, dan nawaye? Eh? Shi yaron waye baban shi? Cikin wayannan mutane guda huɗu. Dan waye? Nace nike kiyaye kike kawo da a duniya da ba san baban shi ba? Nace amma yanzu shi wannan sai ya auri mata guda huɗu. Sai duk suka ciki kuma duk suka haihu, yayan nawaye? Akwai complication? Nace shi yasa musulunci shi ya halatta masa ya auri mata huɗu, saboda ba shi ke ɗaukan ciki ba, amma ke ke ɗaukan ciki. Shi yasa ke ba da ma ki aure sama da miji ɗaya, saboda za a samu rikici da hargitsi da rudani, dan ba a san nawaye ba. Nace sannan ku mata Allah ya yi ku kun fi mazan yawa. Idan aka ce kowa ya auri mata guda sai ka ce tattabara, sai ka ce baru. Sauran matan ya za a yi da su? Sai shiru tace malam wannan ma na gamsu. To magana saki mu ba za mu iya cewa na sake ki ba, ko rubutu ne ba za mu iya ba. Nace ku kuna da matsala. Nace yanzu da za a auren ki nawa kika kashe?
Nace ban gane ba. Nace da miji yana zuwa hira, ke ke zuwa hira gidansu ko shi ke zuwa? Nace shi ke zuwa. Nace in an gama hira shi ke baki kuɗi ko ke ke baki? Tace shi ke bayarwa. Nace da za a aure wa ya kawo sadaki? Tace shi. Nace waye akwati mai taya da fantimoti? Tace shi. Nace waye gayya daurin aure? Tace shi. Nace waye kawo motar ɗauko amarya? Tace shi. Nace waye kawo motar ɗauko kaya? Tace shi. Nace waye gina ɗakin da amarya za ta zauna? Tace shi. Nace waye wa amaryan ban ɗakin gidan waye? Tace shi. Nace wa ke cefane? Tace shi. Nace wa ke kawo atamfa? Tace shi. Nace gazar. Tace shi. Nace fankeke. Tace shi ke. Nace ke ba abin da kika kawo? Tace ya nace ko da tsabar zalunci kuma ke za ki sace shi? A abin da turawan duniya ba su gane ba, shi alqur'ani mai girma hukunce hukuncensa gaba ɗaya adalci ne. Akhbaruhu kulluha sidqun wa ahkamuhu kulluha adl. Allah ya gaskiya na rama jika suratul Yunus wa tammat kalimatu rabbika.
وتمت كلمات ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.
La mubaddila li kalimati. Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala. Kalmar Ubangijinka ta cika sidikan wajen gaskiya, domin duk labarin da ke cikin alqur'ani gaskiya ne, wa adala sannan ta cika wajen adalci, saboda duk hukuncin da ke ciki menene hukuncin? Adalci ne. Wasu malamai suka ce shine abin da ake nufi da walam yaj'al lahu iwaja. Wasu malamai suka ce a'a, walam yaj'al lahu iwaja babu saɓani a cikin alqur'ani mai girma, babu tuka da warwara. Wannan aya ba za ta ce a tashi tsaye ba, sai aya ta zo ce ba haka ne aka ce a tashi ba, cewa aka yi a cikin gida, ba za ka samu wannan ba. Wannan aya ba za ta ce da rana za a yi ba, wata aya ta zo ce a ba da rana ake nufi ba, da dare ake nufi. A shi Qur'ani mai girma babu tuka da warwara, duk abin da ka samu a ciki yana ƙarfafa juna ne. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce afala yatadabbaruna alqur'ana
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
walau kana min indi ghayri Allah. Allah ya ce afala yatadabbaruna alqur'an, wai mutane ba za su yi tuntuntuni ba ne akan alqur'ani mai girma. Kafirai ba za ku tsaya ku yi nazari ku yi karatun tana zuwa kan alqur'ani mai girma ba. Mushrikai ba za ku tsaya ku yi karatun tana zuwa kan alqur'ani mai girma ba. Wannan qur'ani da muke karantawa, walau kana min inda ghairillah, Allah ya ce da wannan qur'ani daga wajen wani Allah yake ba daga wajen Allah yake ba, la wajadu fihi ikhtilafan katira, da an samu saɓani mai yawa inji Allah madaukakin sarki. Amma akwai saɓani a cikin Qur'ani mai girma? Babu saɓani a cikin Qur'ani mai girma. Idan kaga kamar wata aya ta ci karo da wata aya a cikin Alqur'ani mai girma, jahilcin ta ne ya ci karo a kwakwalwarka. Samu malamai su fayyace maka, su yi maka magana dalla dalla yadda za ka fahimce ta ka gane ta. Shi yasa musulmi wanda ya fahimci Alqur'ani mai girma yake kallon Alqur'ani mai girma da tabarau na sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, za ka ga yana bautawa Allah akan basira, idan sa a buɗe yana ganin hanya tangarau, ba mai iya rudar da shi. Amma idan ka ji mutum yana cewa to ni abun na gagara ganewa, abun ne ga sunan duka sun yawa, wannan malamin ya zo ya ce ba kaza, wannan ya zo ya ce maka kaza, wannan ya ce haka ake, wannan ya ce ba haka ake ba, ni kai na ya kulle, na rasa inda na nufa. Sai in baka san inda ka nufa ba, mu mun san inda ka nufa, jahannama ka nufa. Kai da baka san inda ka nufa ba, mu mun san inda ka nufa. To ba ka karatu, ba ka zuwa wajen wa'azi, ba ka kusanta malaman sunna, ba ka neman fahimtar addini daga wajen malaman sunna. Dan me ba za a rikita maka ƙwaƙwalwa ba? Dan me ba za a kibar da kai ba? Mun kewaye ƙasar nan gaba ɗayanta, mun yi kira ga malamai na duniya, ga wayanda suka sha suka cika cikin su kafin, ga wayanda suka kwankwada, ga wayanda suka kurba. Mun ce abubuwan da muke challenge din su akai, su zo a baje alqur'ani mai girma, a baje, a kasa, a baje, a yi dalla dalla, keke da keke, ya kuka a duba. Akwai wanda ya da cikin su? Babu wanda ya da. Saboda sun san da hujja muke magana, sun san da ƙarfin hujja muke magana. Magana mu qala Allah, magana mu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To ya zaka iya da mu? Sai mun ce Allah ya ce, Annabi ya ce, ka ce eh to mun ji, amma su ma wayannan ai zababbun bayi ne ko masu tsarki kuma manya manya. To na ji manya manya da su da Annabi waye babba? Waye fi?
Eh, to ai shi ma radiyallahu anhu ai jikan annabi ne. To da jika da kakawa ke gaba? Ba ka jika annabi wani, to kaddara jikan annabi ne. Da kakan wane ne kakan a ciki? Ba annabi ba? Waye jikan? To da kakan da jikan wa gaba? To ya ni da na riƙe kakan, kai ka riƙe jika, da addinin kaka da addinin jika wanne ne sabo? Ba ku an samu ba. Wanne ne sabo fil? Wanne ne tsohon? To mun riƙe da kakan, ku kun ce jika kuka riƙe, kuma kun ce ɗan izala kun zo da sabon addini. Kuma ba kun yadda cewa ku jika ku akwai ruduwa ko ba ruduwa ce? Ku faɗa kan kuka ce kun yadda shi da jika ga kakan. Musallama ma taslimul jadali. Kaddara ma daga gaske ne. Wanda wannan magana ma ta ya ce shafa labari shi ne. Annabi balarabe ne. Wannan bakar fata ne. Annabi a ƙasar Larabawa yake. Wannan na Afirka ne a nan Maroko. Me ya haɗa sai da annabi ya bar duniya da wajen shekara 150 shi ba haifo shi ba ma tukunna. To sai kaga zai zama kaka jika. To kadara ma kai jikan annabi ne sai ka zo da sabon addini. Dan Allah bari tambaye ku. Da Allah duk taron kuna akwai wanda ba jikan annabi Adam ba? Duka ku jikokin waye? Akwai shi jikan annabi ne to ma wanda ba jikan annabi ba. Allah rama. Kai jikan annabi ne ko ba jikan annabi ne? To sai ka zo da sabo? Kai. Allah mun gode maka da ka ba mu alqur'ani mai girma. Allah ya ce wallam yaj'al lahu iwaja. Allah bai sa karkata a ciki ba. Kai Allah ba ko ta sifa da Qur'ani yake da ita.
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا.
In sun shiga za su fito?
ماكثين فيه
Abada. Allah ya ce qayyiman ay mustaqiman, kuma littafin a miƙe yake ba kwana ba karkata. To Allah mun gode maka da ka ba mu Qur'ani. Ahlus sunna ku ci gaba da riƙe alqur'ani mai girma. Idan mutum ya zo ya karanta muku Qur'ani ya fassara, ku riƙe ku yi aiki da shi. Ina ba ta gane wannan. Amma in ya zo kawai kan maka tuwatuwa da wasu misalai marasa kan gado ba mashi kan shi. Ai in gada jahilai ne ba su san ilimin ladunni ba, kamar raƙumi to sai ya sama sai ya ƙasa. To da raƙumi ya sama ya ƙasa kuma sai ya kai kaga. Ko kuma a ce kamar madubi ga wani a ciki ga wani a waje, to zahirin da baɗinin kenan. To da ji zahirin da baɗinin sai kuma ake kaga. Yi ƙarin bayani a fahimta. Kai ku riƙe alƙur'ani mai girma. Ku riƙe alƙur'ani. Shi ƙur'ani mai girma ba ya samun tuwatuwa. Mun je wa'azi tare da alarama a wani gari na cikin jihar Zamfara Kaura. An zo ana daidai lokacin da ake kakan maulidi, aka ci kakan maulidi ta kare. Sai aka zo magana hujja, sai wani ya ce ai akwai aya. Muka ce menene aya? Suka ce ai alqur'ani mai girma ya ambaci maulidi. Yace wa salamu alayya yawma wulidtu wa yawma amut.
والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Amincin Allah ya tabbata a gare ni yawma wulidtu, ranar da aka haife ni. To wulidtu nan daga nan aka samu mauludi. Wulidtu kaje ta shuwa kuma. To matsalar da suka samu shi Qur'ani ba a shuwa ne. In ga kai shuwa ka ci kasuwa ta tashi to jahilai ka samu. Amma da ka tsaya gaban malamai za su hankala to shi da ko mai cin ba su takwa.
Da haka za a gaza. Daga ta matsalar mai sauƙi ce. Wulutun nan wato haihuwar annabi ke ne ke nake to bari mu karanta Qur'ani mu ji haihuwar annabi ake yi ko haihuwar annabi Isa. Mu gane ayar maulidi ce ko ayar Kirsimeti. Sai kun ga abun nan wasu na mun ce Kirsimeti da kuce ba ku yadda ba. Kai ku jawo ayar Kirsimeti. Kaza wajen tone tonen ta da tono ƙaryan kaza. Nace ana rama dan koma daga baya kaɗan kamo mana domin mu gane waya lamar yake. Qala inni Abdullahi, bari ku ji haihuwar wa ake magana.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Tazarce. Bayan haka to yayi kazo. To wake wannan magana wake ita?
ذلك عيسى ابن مريم.
Ba su ji ba sosai, ba su ji ba.
ذلك عيسى ابن مريم.
Kai ba su ji ba sosai, ba su ji ba.
ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه
Yamtaru. Ya wannan ba sai na basara ba. Da aka ce yawma wulitu wa yawma amutu wa yawma ubatu hayya, wane ne yake wannan magana yawma wulitu? Dan da aka yi Annabi Muhammadu sai Allah ce ba fa magana Annabi Muhammadu ake ba. Zalika Isa ibn Maryam, wannan Isa dan Maryam maulidin zai haihuwar shi ake magana nan. To yaya akramaka Allah. Allah mun gode maka daga babu wannan littafi wato qayyima. To me yasa aka saukar da Qur'ani? Dan a rinka lafiya yan majalisa in za su shiga hawo su rantse. To a samu shirgegen barawa ya murƙushe kan abubuwa ya ce ya rataya yana magana banza da kuma san ƙarya yake. Amfanin sa kenan. Dan a rubuta a sha. Malaman tsubu kuna rubuta wa kafirai hakimin Annabi Yusufa ko alqaitu alayka muhabbatan minni, ku ce ta wanke ta rinka tsarki tana wanke farjinta, za ta fi samun masu zina da ita da yawa, farjinta zai ƙara test. Ku rubuta shi da jinin haila, ku rubuta shi da ruwan mani. Kai malaman tsubu shi za ka saukar da shi. Ku rinka rubuta wa 'yan siyasa wai su ƙara farin jini da kwarjini. Ku rubuta wa 'yan daudu harkar daudu ta rinka gudana yadda ya kamata. Shi yasa aka saukar da shi. Ku rubuta wa barayi ku ba su su nemi sa'a. Shi yasa aka saukar da Qur'ani. Kai tambaye ku muke malaman tsubbu, wannan tsubbun da kuke saboda ita aka rubuta aka saukar da Qur'ani mai girma. Kuma abin da ku da yake jahilci ne ba kuma san me ayat take magana kai ba. In kun ji abin ya dan yi kama da Hausa sai ku ce abin da yake nufi kenan. Ya khuruju min bayni sulbi wa tara'ib, wai maganin naƙuda. Ko mace tana da naƙuda ana so dan ya fito, wai ya rubuta mata ya khuruju min bayni sulbi wa tara'ib, min bayni sulbi, sun ji abin da dan sauƙi sauƙi, min bayni sulbi sulub. Wai tambaye ku muke abin da yasa aka saukar da Qur'ani kenan? Allah wannan Qur'ani ya faɗa mana me yasa ya ce qayyiman
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا
mun ji da ɗaya. hasana. Allah yake liyunzira ba'san shadida, domin yayi gargaɗi na wata azaba mai tsanani min ladunhu daga wajen Allah ga wayanda suka saba mashi. Wa yubashshira almu'minin, kuma ya albishir ga masu imani alladhina ya'maluna salihat, wayanda suka aikata aiki na ƙwarai, ya faɗa musu anna lahum ajran hasana, lalle a gare su akwai lada mai girma in ji Allah. Ashe amfanin Qur'ani dalilin saukar da shi shine ai wa'azi da shi, a karantar da shi, Ai isar da sakonnin da ke ciki, ai hukunci da dokokin da ke ciki, ai aiki da maganganun da ke ciki. Wannan shine dalilin da yasa aka saukar da Alqur'ani mai girma. Malaman tsubu da malaman bid'a, ku ji tsoron Allah. Kun daura Alqur'ani mai girma, kun sa mai takunkumi, kun murƙusa shi cikin jaka, kun sa igiya, kun daure, kun hadda wani fai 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 kuke ƙara haɗawa da shi, ku ƙara dannewa, ku ɗaure, ku rataye. Amfanin da sai bala'i ya zo ko wani ɗan siyasa yana so ya murƙushe kan mutane, sannan lokacin ne za ku ɗauko ku buɗe ku karanta. Iya amfanin sa kawai kenan, ba ku wa'azi, ba ku da'awa, ba ku isar da sako. Ga jama'a suna so su gane addini, kun ki ku tashi ku shiga lungu da sako ku karantar da bayin Allah addinin Allah. Ga mata ba su san addini ba da dama daga cikin su, ba su san wankan tsarki ba, ba su san wankan jaraba ba, da dama daga cikin su ba su san wankan haila ba. In haila ta ɗauke kamin alfijir ya fito, ba ta san sallolin da ke kanta ba. In haila ta ɗauke kamin rana ta faɗi, ba ta san sallolin da ke kanta ba. In jinin tana tsitsinkewa, ba ta san ya zani ta tattaro ba, ba ta san sallolin da ke kanta ba. Kun bar mata ba ku karantar da su addini, kun yaudare su, kun ci amanar su, sai tsubbu kuke musu, kuna haya su gaba da abokan zaman su. Da ta shiga bala'i ku ce kishiya, duk abin da ya same ta ku ce kishiya. Kun hana mazaje zama lafiya, kun hana mata zama lafiya, kun ba mai gida laya ta barawo ya shigo, kun ba barawo laya fata, kun zama azzalumai, kun ji ku taimaki addini, kun kashe Islam. Kai, dan ne ba za ku tashi ku karantar da addini, ku isar da saƙon Allah lungu da sako ba? Sai mun tashi muna wa'azi muna karanta kuma ku ce mun cika fitina. Sai mun tashi muna wa'azi muna karanta ku ce mun zo da sabon addini. Kun ce ba mu iya ba, to ku tashi ku yi mana. Ko haka kuke so a bar al'ummar? Allah ya ce maka turin saukar da Qur'ani mai girma shine saboda karanta da jama'a addini. Amma malaman bid'a kun tsaya kun yi shiru, kun ji ku yi wa'azi, kun ji ku karantar da jama'a. Babu abin da Qur'ani bai yi magana akan sa ba. Qur'ani yayi magana kan shugabanci, yayi magana kan siyasa, yayi magana aure, yayi magana gado, yayi magana kasuwa, yayi magana aikin gwamnati, yayi magana kwadago, yayi magana kwangila, yayi magana gauri. Ba abin da Qur'ani mai girma bai magana kan sa. Amma kwanan da muka fito muna zagaye ƙasa muna faɗakar da jama'a akan siyasar Najeriya take fuskantowa, malaman bid'a kowa yayi shiru, kuma mushriki ya ci shiru ya sha ruwa. Abin ban haushi sai ga wani wannan tsohon mai alke baba guga, wai sai gashi ya fito a cikin jarida, jaridar Aminiya, ina da copy jarida ta Aminiya, an nuna shi da wani alke ba ta kamar guga, wai yana cewa da zabi dan izala ko har a zabi Kirista. To ina na kai addini na kai yayi kama da nawansa, addini na kai yayi kama ko bai kama ba? Su ake bautar kabari ba tare take ba? Su ake bautar hoto? Su ake kiɗa a wajen bauta? Su ake waƙa a wajen bauta? Su ake haɗa maza da mata? Su ake akan bidini? Su ake suwa suka canza fasarar littafin su? Sai ma sun yi kama. Mun yi wa'azi a garin Rogo, ya je Rogo ya yi wannan magana, sai ga mun ko mun je wa'azi gari. Sai aka tambaye aka ce aka rama kalla, to ya za a ga Kirista ga dan dariƙa sun tsayawa za a zaba? Nace ku saurara ku ji. Suka ce, nace in Shehu Tijjani radiyallahu anhu zai taso daga kabari ya tsaya takara tare da Kirista, to ku zaɓi radiyallahu anhu ku kada arni. Nace domin sun fi kusa da mu fiye da wa'ancan. Nace ba za mu fita dan sun bar dokar Allah sun ba da fatawar da suke ga dama, mu ba da fatawar da muka ga dama ba. Amma a cigaba da tafiya karatun kowa zai gane shi, kowa zai gane karatu. Amma fara fahimtar karatun tun yanzu. Duk abin da muka zagaya muka faɗa muku, in ƙarya muka muku sai kun gani da idanu, in gaskiya muka faɗa kuma sai kun gani. Kuma ba mu da dama, ba mu bakin ciki. Kun san me yasa ba mu da dama, ba mu bakin ciki? Mun yi abin da Allah ya dora mana. Abin da Allah ya dora mana, mu yi wa'azi, mu karantar, mu faɗakarwa, mu fito kwanmu da kwarkwatan mu, mu yi zaɓe. Mun yi ko ba mu ba? Mun faɗakar ko ba faɗakar ba? Mun fito a rana mun yi zaɓe ko ba mu fito ba? Duk abin da Allah ya dora mana mun yi. Abin da ya fi ƙarfi mu dama Allah bai dora mana ba. Shi wannan aikin ba namu ba ne, na Allah ne. Ku bar Allah zai karasa sauran aiki. Ko kun san wani abu? Ko Fir'auna ya zo zai mulki Najeriya, Fir'auna ya taso daga kabari ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Fir'auna zil autad, Fir'auna zil autad, Fir'auna zil autad. Da zai taso ya mulki Najeriya, in ka tsaya kan Qur'ani da hadisi ba abin da zai cutar da shi. Da Fir'auna ya yi mulki, waɗanda suka yi abin da Allah ya dora musu, Allah ya tsallaka da su. Ko bai tsallaka da su ba? Ya tsallaka da su ko bai tsallaka da su ba?
Duniyar nan an taba cika ta da ruwa. Kuna da labari? Wani bai taba ji ba. Faɗa masa alqur'ani fa fatahna abwaaba samai.
ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر.
To ai wani yana da lema.
وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد
Ya shiga uku. Kadi qadir. Duniyar sama ta kece da ruwa, ƙasa ta kece. In ka daga lema to akwai fitowa daga ƙasa, shi sai mu ga yadda za ta yi. Sama ruwa, ƙasa ruwa, sai da aka cika duniyar dam da ruwa har da makuku yadda ta cika da ruwa. Duk duniya aka cika da ruwa da aka yi ruwa tufan. Wayanda suke abin da Allah ya dora musu, Allah ya tsallaka da su ko bai tsallaka da su? Duniya ba aka cika da ruwa. Akwai ƙasar da Allah ya turo mala'iku yake a cikin ta, aka cicciko ta min juzuriha, aka yi sama da su hatta ra'aula afalaka wa sami'u tasbihal mala'ika thumma qallabaha bihim, aka musu upside down. Allah ma faɗa musu a Qur'ani don su gane da gaske nake. Fa ja'alna 'aliyaha safilaha.
فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل.
A cikin ƙasa a yi sama da ita a cikin ta. Wallahi wa'anda suke abin da Allah ya dora musu sai da ya tsallakar da su. Balle Najeriya. Kar ku ɗauka wai ko akwai wani wai fargaba ko wani karkar ko wani tsoro ko wani jimami ko wani raba ɗaya biyu ko wani rawar kafa. Kai, da'awa yanzu aka fara, forward ever, backward never. Ba mu da matsala. Balle mu yanzu ya ma za ka yi da mu duk abin da za ka yi ka makara makaran kubara. To za ka in ka kai mu kurkuku dama akwai wasu a can muna so a mutu aji ba mu samu dama ba, sai mu je a ci gaba da annabi ya wa'azi ko kurkuku ko bai ba? A faɗa musu aya nan ya sake bai shi jini.
متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟
Kai ku ce Allahu akbar, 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 ku ce Allahu akbar. Kai ko malamin bid'a da ka sha guba, bismillah, a ci gaba da zama, ai ta zama ga duniya ne. Ba dai ka ci amana addini ka murƙushe kan kuɗi ba, kana ga ba matsala. Sai magana ka ce yi to ni dai na san da shi dai na madisin yana gwamna yakan ban kuɗi a ambala, sannan shi ma wannan na Bauchi yakan ban kuɗi a ambala, sannan shi ma yakan ban kuɗi a ambala. Ba ana ta baka kuɗi a ambulan ba, ai ta karɓa. Eh, wannan gidan da na saya shi ma ana cewa menene menene, gona ta na sayar miliyan 120 ita gona. To da aka kawo kuɗin kuma da kuɗin ba su cika wa za su iya biyan kuɗin gidan ba. Akwai wani gwamna sai na aika masa wani takardun fili na, nake ba ni bashin naira miliyan 20, sai ya turo min kuɗi shi amma kyauta ya bani. Allah ya saka masa da alkhairi. Ba dai ka faɗa, shi ya rubuta a jarida, ba ni na faɗa ba. Shi ya rubuta ina? A jarida shi ya rubuta, ba ni na faɗa ba. Ku nemi wannan jarida ku karanta. Ku ga mai yawan fishar. To da nan Allah zai ba mu umma ke. Tun mu rasa wanda za mu ko sharri ba zunubi, mu rasa wanda za mu yi wata kai musulmi, kai da kake sallah kana sa goshi a kasa kala. Ba na da wace wannan. To ba na ta karɓa ba, to ai ta karɓa. Ai ta tafiya yau gobe jibi gata, tsufa kadai ya isa. Tsufa kadai ya isa. Ai ta nautawa. Akwai lokacin da esin ba ta iya kunnuwa kace ta zaka da ka kunna mura zaka. Garan da ake kwanta mai laushi in ka kwanta to za ka kumbura kamin safe, dole ƙasa za ka dafa kwanta. Farfesun kaza in ka sha ka kumbura, sai dai a kawo maka doya ba miya wacce aka dafa ka rinka bantara da ɗan ganye ganye ka zama arnabo. Budurwa da a samu ma kyakkyawar budurwa ita ma ba ta da amfani, ƙara a samu maka wata tsohuwa wacce ta iya kunu kai. Yanzu ba a walima muke ango ya sabuwar amarya ba, to bari a samu shekaru da yawa ka gani. Amarya tana ce in an baki amarya ma zai ce da Allah a bata a samu wacce ta iya kunu. Ba dai duniya ba, lahiran nan kuma ko na ko na so sai na je, kai ma sai ka je, kuma sai mu haɗu a can. Kuma wallahi tun kamin aje lahira Allah sai ya nuna wa mutanen Najeriya su waye suka faɗi gaskiya. Mu muka ci amana addini ko waɗannan ne suka ci amana addini.
Mu muka ci amanar al'umma da muka faɗi maganganun da muka faɗa, ko su suka ci amanar al'umma? Sai Allah ya nuna musu. Kuma duk wayanda kuke gani kamar an haɗa kai da su, sai sun fi ku bakin ciki da nadama. Wallahi bala'in sai ya iso kansu kamin ya iso kanmu. Kaga nan na iya tafiya da kafa, na kware, ina da training na tafiyar kafa. Daga nan sai in nausa zuwa jijin daji da kafa, ban da matsala. Na iya mota, ba dole sai na shiga ba, na iya. Na iya kwana daki ba fanka, na iya cin tuwo miya ba nama, na iya cin dan wake da dan gauta da dambu da kato da lage da duk ban da matsala. Kai na dole sai ka kunna AC, in sauro ya taba ka ka samu matsala. Ni mu sauro mun ma zauna teburin shawara mun fahimci juna da shi. Kai ka ɗauki duniyar wani abu. Amma dai abin da muka sani, matuƙar abin da muka yi mun koyi da karantarwar Allah, koyi da karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk jarabawa da muka fada cikin mun san daga Allah ne, kuma Allah zai sama mana mafita. Kuma a kwana a tashi sai Allah ya fallasa ka an gane ta ci amanar al'umma da sunan addini. A ci gaba da tafiya, ga fili ga mai doki, a ci gaba da tafiya karewa. Kun ba mu da matsala. In yau kace a raba mu da duniya ma ba mu da matsala, dama ba abin da muka aje a cikin ta. To me ke cikin ta wannan duniya banda matsala ba abin da take da shi. Malam Jafar da Allah ya bashi shahada ba sai ya samu ba. Ina Sheikh Abubakar Imam Isra? Kai ku ce Allahu Akbar. Kamin ai zaɓe duk garin da muka je, bayan an yi wa'azi za a zo sai ya ce to idan Allah ya kawo sanda za a yi zaɓe muna da rai, idan kuma mun mutu to abin da muka faɗa muku ku riƙe ku yi aiki da shi, ba matsala ba ne. Ashe ba za a yi zaɓen da shi ba. Duk da shi muka kewaye ƙasar nan ana tuwa, yana isar da saƙon Allah, yana isar da saƙon Allah. Ba inda bai faɗi saƙon Allah ba, ba yadda ba kawo masa cuwa-cuwa da cin hanci ba. Yace a shekaruna da matakin da nake ciki da in ci amana addini ƙara in mutu. Wallahi kwana biyu kamin ya bar duniya mun yi tare da shi a Kaduna. Kwana biyu kamin ya bar duniya mu za mu tafi Abuja wa'azi. Kwana biyu kamin ya bar duniya, ranar Lahadi muna tare da shi a cikin garin Kaduna. Zai mutu ranar Talata. Ranar an yi nufi an kawo matsala, masu kawo masu ƴan cuwa-cuwa sun zo a ba mu haɗin kai, ga kulli ga duniyar duka an tattaro ta an zo da ita. Wallahi yake ce mu Malam Kabiru, nake eh, ya ce da in ci amana addini kare in mutu. A sai saura kwana biyu ya mutu. Yace me nake nema a wannan duniya? Yace wannan al'ummar bayin Allah muka kira su da sunan Allah, muka kira su da sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu ci amanar Allah, mu ci amanar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saboda duniya. Yace wallahi kare in mutu ya ji mu alkhairi. Yace mun yaushe zaka baro Abuja? Nace kwana biyu zan yi, Allah da ran Talata zan dawo. Yace ran Talata in ka taso ka biyo ta Zariya, ina son da nake kamin ka wuce Gombe. Nace Allah ya kai mu, Allah ya tsawaita rayuwar mu. Ranar Talata ne rasu. To sai ni wa'azin za a daina? An bar wa'azin? Idan Sheikh Ibrahim bawa mai shinkafa, an bar wa'azin? Ina Sheikh Hudu Kikaji, an bar wa'azin? Ina lawan mai turnuku turnuku faɗan Iblis sai yaro bai gani ba balle raba wayanda suka daka izala a Kano, ina yake? Fasa da'awar aka yi, wa'azin aka fasa. Sai mun mutu ba za a daina ba. Kun ga wayannan matasan masu kabara ana wa'azin nan, akwai yan bala'i suna nan cikin su. Mu don duk masu sassauci ne, saboda muna nan ne Allah yake to ku dan jira tukunna. Da mun koma wajen sai Allah yake to kai tashi, kai ma tashi, a ci gaba da bala'i. Za a bari. Kar ku da dama, kar ku baki ciki, kan hankalin ku tashi. Ku dai ku rinka yawaita wata maimaita kalma da hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Ku ta maimaita ta, kar ku daina. Ku ce hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Ku ce hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Ku ce hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Ƴaƴan ku har ƙanana waɗanda ba su iya ba, ku koya musu ita su haddace. Ki ta maimaita ta hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Ita annabi ya ja lokacin da aka yi masa taron dangi, Arna suka yi taron dangi za su ga bayansa, ita annabi ya ja da sahabbai. Allah ramma bai kaso wasu al Imran allazina qala lahum an-nas.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا.
Sai mai da Allah ramma wanda ya faru ne, me ya faru?
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا.
Sai kaga to me suka rinka faɗa, me suka ce?
وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Wa ni'mal wakil. Ku riƙe wannan ku sai Allah zai kawo muku mafita. Allah zai kawo muku mafita. Allah zai kawo muku mafita. Allah mun gode maka da ka ba mu iko riƙe wannan alqur'ani mai girma. Yasa Allah madaukin sarki ya ce Qur'ani amfani ta ai da'awa, ai wa'azi, ai da sako. Sai za ku ga ba mu iya zama a gidan da jini. Yau ana wancan ƙauyen, gobe ana wancan lungu. Allah ka karɓi rayuwar mu muna wannan aiki. Allah ka ji tausayin mu, ka ƙara gyara mana niyyar mu mu wannan aiki domin ka. Allah ka azurta mu da ikhlasi. Allah ka karɓi wannan aiki. Allah ka ƙara mana ƙwazo da himma mu ci gaba da wannan aiki. Allah kar ka bari duniya ta raba mu da wannan aiki. Da akwai aikin da yafi wannan aikin alkhairi a duniya, da wannan aikin Allah zai zaba wa annabi, domin Allah ya fi son annabi fiye da kowa a duniya. Tunda kuka ya zaba masa wannan aikin isar da sako, to ku riƙe. Sai kuma mai rubuta layu da rubutun sha da baru uwa uba da kakkaifi da dausatsini, ba ka koya wa jama'a Qur'ani ya ci gaba da tafiya. Inna rabbaka labil mirsad. Kai bayan haka sai Allah ya ce mai ana rama.
ماكثين فيه أبدا.
Da aka ce anna lahum ajran hasana, waɗanda suka imani suka aiki na ƙwarai suna da lada mai girma. Menene ladan mai girma da za a ba su a lahira? Shine aljanna. Abinda ake cewa lada sakamakon aikin da kai. Me za a ba su? Aljanna. Aljanna sai aka kira ta da ajran hasana. Sai Allah ya ce makisi na fihi, za su zauna a cikin shi, ma'ana gidan sakamakon. Wanne ne gidan sakamakon? Shine aljanna, shine ajran hasana ne. Za su zauna a ciki abada har abada, inji Allah madaukakin sarki. Shikenan kuma huta da matsalar duniya. Da Allah ya ce na karɓi aikin ka tafi aljanna, an gama. Wallahi duk wahalar da kake a duniya ka manta. Sai dai matsalar ka tafi aljanna. Wannan duniya gidan matsala, kowa ma cikin damuwa yake. Ko akwai wanda bai cikin damuwa a Najeriya? Ko faɗa mun shi. Kowa cikin damuwa yake. Kowa mana local government cikin matsala yake. Wanda ya sha kasa yana cikin matsala, wanda ya cimma cikin matsala yake. Haka ne ko ba haka ba ne? Kwamishinoni duk ana cikin matsala. Wanda gwamnatin su ta faɗi, to yanzu shi yana ne za su rage ta ina zai gudu. Ya tashi daga honorable ya koma horrible. Wanda ba gwamnatin sun je ta ci za a wuce da shi ko ba za a wuce da shi ba bai sani ba. Shi kuma ya ɗanɗana zaƙin abin bai san fita. Gwamnoni duk cikin matsala ake. Wanda ya faɗi zaɓe yana jira ranar handin over, yana nuna rarraba ido. Bai san ta ina zai fita daga ɗakin taro ya gama handin over ba. Da takalmi za a jefe shi ko da tuwa wata bai sani ba. Wanda ya ci zaɓe shi kuma da shugaban suna ya rasa da zai da su. Wanda aka yi alƙawarin kwamishinoni sun yawa, wa za a ba wa za a hana, ko bai zama ɗan adawa ba. Daga ɓangaren fati matsala, ɗan adawa sun kai kotu, kotu za ta rushe ko ba za ta rushe ba. Nan sarakuna duk suna nan suke yaɗa ruwa. Wanda ya canka bai canka daidai ba yana daidai to wani wani na kuma to. Wanda ya canka ya saki mai cin ba cikin matsala yake. Ba gaskiya na faɗa ba? Ƴan kasuwa ana cikin matsala, kowa cikin damuwa yake. Duniyar nan kowa na da matsala. Yanzu wani gwamnan ya karanta ma matsalolin sa sai ka je kai ne zaka mutu. Kwakwalwar kama ba ta yi ɗaukar. Ai yanzu ba wanda ya more wa Najeriya kamar wanda yake neman halal yana cefane yana bauta wa Allah. Wallahi wanda ya more wa Najeriya ke. Wannan kyalkyalin kai da hankalin wallahi aikin banza ne. Ba mai cin ba ne. Kyalkyalai kawai. Ganin kitse kuke wa rogo ba kitse ba ne. Yi ƙoƙari ka nemi halal ka ci, kana cin halal.
Kana bautawa Allah, ka gama da Najeriya. Ka gama da ne? Da Najeriya. In ma tsawa kai duk aka mutu, kai baka da matsala, ko ka mutu rahama za ka kai. Allah ka gafarta mana. Shi yasa Allah yake ma ke fina fihi abada. Sai Allah yake me aka ƙara ma?
وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا.
Allah yake bayan wannan kuma daga cikin aikin da yasa aka saukar da littafin, wa yunzira, domin ya gargaɗi ga suwa? Allazina qalu takaza Allahu walada, wa'inda suka ce Allah yana da da. Wa'inda suka ce Allah ya riƙe ne, ya riƙe da. Allah yake su ma a gargade su. To kaji ba, Allah yake a gargade su, gogo gazo kana cewa wai ƙara su da musulmi. Kai akramaka Allah, kai da akwai lahira kuwa? Eh, abin da yasa nake ƙara su, yanzu in suka ga muna sallah sun ce eh sallah muke, amma wa'in sai suka ga muna yi sun ce aikin banza muke. Wai laifi shine an mai wa'azi. Wa yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin.
ما لهم به من علم ولا لآبائهم.
Allah yake wannan magana da suka faɗa ba su da wani ilimi akan ta, inji Allah. Haka iyayensu da suka gaji wannan magana daga wajen iyayen nasu, su ma ba su da wani ilimi akan ta, inji Allah. Kirdado da ka aka faɗa, ba daga wajen Allah aka samu magana ba. Ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim. Sai Allah yake
كبرت كلمة تخرج من أفواههم.
Saboda haka
إن يقولون إلا كذبا.
Allah yake kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Wannan magana yake fita daga bakunan su, inji Allah. Allah yake ta girma, inji Allah madaukakin. Ta girma wajen muni wannan magana. Magana ce wacce ta girma, magana ce babba, magana ce gingimeniya, ba karaman magana a ce Allah yana da ya, ba karaman magana ba ce, inji Allah. Allah yake babban magana ce. Afa asfakum rabbukum bil banina wa ja'ala ila malaikati inatha innakum la taquluna qawlan azima.
الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما.
Ya Allah ma je ka ƙarshen suratu Maryam, wa qalu takaza Allahu walada.
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه.
To ya lamarin yake?
بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون.
A laqad jitum shay'an idda.
لقد جئتم شيئا إدا.
Takadu samawati yatafattarna.
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا.
Why?
أن دعوا للرحمن ولدا.
Is that possible?
وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
To ya lamarin yake kamar filin kiyama ya bayyana.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
To ya za a yi?
لقد آتاهم وعدهم وعدا.
Bayan haka, bayan haka.
وكلهم آتي يوم القيامة
farda. Idan mutum ya ce Allah yana da ɗa, wallahi sama sai ta yi kamar za ta kekkece ta ɓantaro ta faɗo. In ji Allah maɗaukaki. Cewa Allah yana da ɗa zai sa sama ta firgita, ta tsorita, ta yi jijjiga, sama tana kusanta kekkece ta tsatsage ta watse ta tarwatse ta tambado ta zubo ƙasa. Ƙasa idan aka ce Allah yana da ɗa sai ta yi ƙoƙarin ta tsage ta kekkece da mutane da dabbobi da gine-gine da bishiyoyin da ke cikin su nutse a cikin gaba ɗayanta. Duwatsu gingima gingima da kuke gani, idan aka ce Allah yana da ɗa sai sun tsorita, sun firgiza, sun razana, sun yi kamar za su tumɓuko, su tarwatse, su rushe, su watse, su sheƙe, su tambaɗe gaba ɗayan su, inji Allah. An da aulin rahmani walada, saboda kawai sun da'awar cewa Allah yana da ɗa. To wanda yake wannan da'awar sai kace ƙara shi da mai cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Wai wanda Allah ya faɗi wannan magana da shi sai ka ce ƙara shi da mai wa Allah sujada. Wancan ya ce salisu salasa, wannan ya ce qul huwallahu ahad, sai kace ƙara wancan da wannan. Kuma wai abun haushi da sunan malanta kake magana. Wai kana magana ne a madadin Allah, a wakilin Allah kake isar da wannan saƙon. Wai kana magana ne a madadin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a wakilin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wani irin cin amanar Allah da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kai Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba da ramma.
كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
In yaquluna Allah ya ce wannan magana ta Allah yana da ɗa ba komai suke faɗa ba illa kaziba, fa sai ƙarya suke yi Allah madaukakin sarki, ƙarya kawai suke faɗa. Allah bai da ɗa. Allah ya riƙe da me zai da ɗa? Kai da adam kai ke buƙatar ɗa saboda kana gajiyawa dan sai ya taimaka maka ko? Allah yana gajiyawa? To sannan yanzu mutum in zai haihu akuya yake haihuwa ko mutum? Ba ku an samu ba. Akuya ba, sa ba, maciji, biri, kare, alade. To kenan da Allah zai haihu shi ne zai haifa. Kenan da Allah zai haihu, Allah ya zama nawa? Duk abin da zai haihu ai zai haihu irin shi ne. In mutum zai haihu me zai haihu? Mutum. Akuya ta haihu me? Kenan da Allah zai haihu me zai haifa? Kenan Allah ya zama nawa? Aka maka na kace duk haka ko mai faɗin wannan maganar ya fi ne cewa la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Shi wannan da kace ƙara shi da wannan Qur'anin da kai da shi ya da shi ko bai da shi ba? Annabin da aka turo. To amma su wa'annan mu mun yarda da wannan ko mai da su ba? Mun yarda da annabin da kace da shi kai da, mun yarda da Qur'anin da kace shi kai da, mun yarda da Allah da kace da shi kai imani, mun yarda da alƙiblar da kace idan kake kallo za ka yi sallah, mun yarda da rukunin musulunci da kace kai da su, mun yarda da rukunin imani da kace kai da su, mun yarda da ihsanin da kace, duk mun yarda da su. Amma kuma kace saboda kawai ana baka ambula, saboda ana baka kuɗi, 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 saboda duniya. Sai Allah sarkin gaskiya. Wato sura Hindi kuma a Najeriya aka saukar da ita. Karanta mana ayar gaba ku fahimci me nake faɗa.
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Wato annabi idan yana yin wa'azi an ƙi a karɓi wa'azin da ake, sai ka ga ya shiga damuwa, kamar wato ya shiga damuwa, ya shiga wani halin tsakani kan. Allah ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka kashe kanka ne saboda ka musu wa'azi sun ƙi imani, sun doge akan kafirci. Wani lokaci muna wa'azi haka kamar duniya za ta tashi, hankalin mu ya tashi, fuskar mu ta canza. Wato haka abun yake damun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka kawo aya, mutum ga aya ya ganta ya santa kururu, saboda duniya ya ki ya murƙushe kuma ya hana mutane fahimtar ta. Ka ja hadisi saboda duniya mutum ya ki ya murƙushe. Fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihi in lam yu'minu bi hadha alhadith asaf. Allah lamma faɗa mana ya duniya nan take gaba ɗaya, ta faɗa mana ita.
إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا.
Allah ya ce inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha. Lalle mu mun sanya duk abin da ke kan ƙasar ya zama ado ne ga ƙasar kawai. Sai da mutum ya samu kuɗi ƙasa zai yi wa ado. Ko ba ita ake yau ba? Da mutum ya samu kuɗi ne zai fara ginawa? Waye wa ado? Ƙasa ayi wa ado ko? Ya dan nemo tile tile mammanna, waye wa ado? Ya ɗauko farar ƙasa ya shafa, me ya shafawa? Waye wa kwalliya? Ya dan sa mai ɗauka, waye wa ado? Ya dan sa ƙwallon ta, waye wa ado? Dan sama jare, waye wa ado? Ya sa AC ɗaki ya sanyi, waye wa ado? Ya sa katon gado a ciki, waye wa ado? Bargo, waye wa ado? Ka ga amarya laushi, waye wa ado? A dan kayan talokin du'a mammanna a ƙasa, wa ke wa ado? Dan kayan da aka mammanna du'a ke wa ado? A dan shuka fulawa fulawa.
A ɗan wani ɗan car a kawo wata mota mai zafi a ɗan ƙara sakawa, ka kalli abin da yayi to duk aka yi kwalliya. Aka yi kwalliya. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha. Duk abin ya ƙara gani wa ƙasa ne kawai. Wa ake wado? Kasa kawai ake wa kwalliya. Haka yi ma ado ne ga ƙasa. Ƴaƴan da ka haifa ka musu kwalliya suna ɗan tafiya da gui da gui suna dariya, duk ƙasar ake kwalliya. Kuɗin da ka tara duk na yi wa ƙasar kwalliya ne. Almalu wal banuna zinatul hayatid dunya.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا.
Allah ya ce almalu dukiya, kuɗi da kuke tafa fita a kai, kuɗi da kuke ta rikici a kai. Mutum zai iya barin Allah ya bar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ne ya samu kuɗi. Mu dai ya samu in tattara, yanzu ba kai ƙoƙari ba ba za ku haye ba, a tattara dai a haye. Da Allah ne ka haye tsirari ko ba ka haye tsirari ba, haye jera nan gaban ka ko yake cewa ka haye, sai ka haye, ka hauka ce dai. Wani saboda su za ku shiga yaki halal yaki haram. Yanzu yaki haram yaki haram ma ake dan dai wasu yaran su ji daɗi. Allah yake zinatul hayatid duniya, su ne kawa na rayuwar duniya. Duk kawa ce wannan duniyar, kasa ake wa. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha. Duk abin da ku gani kan kasa, kasa yake wa in ji Allah. Wai saboda me? Allah yake li nabluwahum, domin mu jarraba su, mu ga ayyuhum ahsanu amala. Wane ne wanda yake aiki mai kyau? Kenan ne Allah yake so ya gani aiki mai kyau. Me ake cewa a hasan? Allah bai ce aksaru amala ba, wanda yake aiki da yawa, aiki mai kyau. Ba a kiran aiki aiki mai kyau sai ya cika sharuɗa guda uku. Sai Allah ne yake kai aiki, sai ka yi aikin dan Allah, sai ka kwaikwayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wajen aiki. A lokacin da aiki ya zama mai, a lokacin da aiki ya zama mai kyau. Allah ka gafarta mana. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. To ana ramma yanzu an tara gidajen, an tara motocin, an tara matan, an tara, an tara, an tara, an tara, an taskance, an tara, an to bayan gama tarawa ne zai biyo baya.
وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا.
Allah yake duk abin da ke kan ƙasar nan da muka mai da shi kwalliya ga ƙasa, Allah yake wa inna laja'iluna, kuma lalle mu masu sanya ma alaiha abin da ke kan ƙasar nan ya koma sa'idan, ya koma fako juruza wanda ko tsiro babu a ciki. Haka za ta koma duniyar gaba ɗayan. Akwai lokacin da za a zo komai a miki. Ku kalle yanzu mai kuɗi idan ya tara kuɗi ga kafin gida ayi gida akwai wannan tarki kawai kusa 300 a gida. AC kawai ta kai wajen 30, wai gida AC 30. Ga lambu ga shi da ya mutu nawa sai ta fara bushewa. Ko ba ga ake ba? Mata ba su yi mata bayi. Mai bayan fulawa an sallame shi ba ya yi shi albashi. Sai ta fara yin shi wata ƴan gwanda da aka shuka sai ga tana samun cewa ita ma ta gane an samu matsala. Kayan da ake gogewa koyaushe na walƙiya yana sheƙi sai ga ya fara ƙura. Ba mai gogewa. To daga nan wannan ƙwallon farkin ya mutu sai a ƙyale shi. Wancan in ya mutu sai a ƙyale shi. Wajen gurin ƙwallon farki 300 da ƙarshe da ƙyar za ka samu guda 15 suna ci. Kiyama ma ba ta tsaya ba, mai gidan kawai aka ɗauki. Ko kiyama ta tsaya? Ba ta tsaya. Ko ta mota sai ta ji an ce ba a yi riƙe ta, sai ga araba ta da gida. Wata ne kikan da yayin gidan sai ta sun ce kama. Wa inna la ja'iluna ma alaiha sa'idan juru. Yanzu saboda wannan duniya ce za mu haukace. Saboda wannan duniya. Hadhihi hiya dunya allati min ajliha nataqatal wa min ajliha natashaja wa min ajliha natabara. Fa idza ra'aita rajulayn yaqtatilani fa min ajli dunya. Sai ita ce duniyar ba wani abu. Allah ka gafarta mana. Har ma akwai wasu matasa ƴan kunar bakin wake da Allah yake a gaba.
أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا.
Yawa Allah ka kara wannan gari na Makoko albarka. Ango Allah ya bulbula albarka a wannan aure naka. Dai suna ango? Malam Umar ko? Amarya ba? Malam Umar Abdullahi, amarya Malama Zainab. Ya Allah wannan aure na Malam Umar Abdullahi da amarya Malama Zainab, Wanda ya zama sanadiyar zuwa mu wannan gari na Makuku mu karanta Alqur'ani mai girma, Allah ka sa albarka ciki. Allah ka bulbulo masa albarka. Allah ka hada kansu. Ita matar Allah ka ba ta ikon yi wa mijin biyayya. Shi ko mijin Allah ka ba shi ikon ciyar da ita halal, kar ya mata mis da haramu. Dattawan da suka ba da haɗin kai aka auren, Allah ka zuba musu albarka. Garin Makuku Allah ka ƙara bulbulo masa albarka. Allah ka zauna da mutanen Makuku lafiya. Allah ka ƙara ƙarfafa sunna a cikin garin Makuku. Ya ku bayin Allah, na san dare yayi, lokaci ya ja sosai. Ku bi mu bashi wa'annan 'yan turnuku sai ran da Allah ya sake haɗa mu. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Ya Allah zai mutanen Makuku sun aiki da wa'azi.
آتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Ya Allah zai kara musu da shi.
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu misk.
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس
mutanafisun. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. لا تكلف نفس إلا وسعها. لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده. وعلى الوارث مثل ذلك. فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما. وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف. واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر و10. فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف. والله بما تعملون خبير. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء وأكننتم في أنفسكم. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله.
واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه واعلموا أن الله غفور حليم. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين.
Ya dan samari.
وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Na'am.
وإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في